Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka za ku ji wasu labarai kai tsaye daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka za ku ji cewa za a aika dakarun sojojin ƙasar Nijar zuwa ƙasar Burkina Faso da kuma Mali domin yaƙar 'yan ta'adda. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo muku cikakkun rahotannin kai tsaye ne daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata ka tsaya ka saurari wannan cikakken rahoton tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda za a tura dakarun sojojin ƙasar Nijar domin yaƙar 'yan ta'adda zuwa ƙasar Mali da Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ga cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji cikakkun rahotannin a dangane da lamarin yadda labaran suka kasance daga ƙasar Jamhuriyar Nijar a yau. Ga cikakken rahoton, ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Les révélations se succèdent et confirment les unes après les autres la présence avérée d'éléments subversifs hostiles au Niger. Après la diffusion hier sur nos antennes de cette photo où l'on peut voir la présence d'hommes blancs dans une équipe de patrouille frontalière du Nigeria, voici une vidéo rare sur la présence d'une patrouille nigériane au poste frontalier de Farou pour, d'après cette patrouille, une visite de courtoisie, pourtant non annoncée, sans information préalable et donc avec intention de surprendre. Mais cette patrouille a été vite renvoyée par nos FDS et son patron mis en garde. Sur cette photo donc déjà diffusée hier soir, ces Blancs sont tous des Américains qui avaient transité par Johannesburg courant juin 2024, sous le couvert soi-disant d'un organisme Lantern Rescue, visant selon eux à apporter une réponse armée au banditisme dans le nord Nigeria. Mais l'on saura plus tard leur vraie identité. Tous des Américains, alors qu'ils s'étaient fait passer pour un Américain, un Italien et deux Australiens. On le voit bien, les récentes révélations du président Tchiani se confirment encore. Fort heureusement, nos FDS tiennent l'ennemi à l'œil.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka, ina maku fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Dimanche 11 ga wata na 8, août miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wayanda suke da wutar kishi a cikin zuciyoyinsu, wayanda suke kishin ƙasar Nijar, wayanda suke kishin su ga Nijar ta ci gaba, to ku duba da idanunku ku ga abin da ke faruwa. Wannan bidiyo da aka ɗauka, wato Amerikawa ne tare da jami'an tsaro na Najeriya suka ɓadda kama, suka shigo da sunan sintiri na suke yi. Suka yi ƙoƙarin shigowa a cikin Jamhuriyar Nijar. Allah maɗaukakin sarki da ikonsa da tsarewarsa, da yake jami'an tsaronmu masu kiyayewa ne, kowa ya san da Nijar akwai doka, kuma kowa ya san da Nijar ba a ɗauke ƙafa game da bincike. Wannan muna da wannan yaƙini, ba mu zargin ainihin jami'an tsaronmu game da haka. Kowa aka in ka shigo Nijar sai ka san tabbas akwai tsaro. To alhamdulillah, A ci gaba, wannan amana ce wadda Allah ya ɗora muku a cikin ayyukanku. Ku kuka ɗauki niyyar za ku zamanto jami'an tsaro masu kiyaye ƙasar Nijar da talakawan Nijar da arzikinsu. To ku sa yaƙini a cikin zuciyoyinku cewa Allah sai ya tambaye ku a gobe alkiyama. Duk abin da ya shigo a cikin Nijar ya zama cuta ko fitina ga al'ummar Nijar, ku jami'an tsaron da kuka ba da dama aka shigo, to ku tabbatar da Allah maɗaukakin sarki sai ya yi tambaya akan ku kuma sai ya yi muku hukunci. To alhamdulillah, wannan nasiha ce. Mun san da jami'an tsaro mu babu wannan tare da su. Domin dukkan jami'in tsaro, musamman ma porter na soji, gendarme da makamantansu, suna da wutar kishi a cikin zuciyoyinsu. Suka hana ma wa'annan mutane shigowa sai da suka yi bincike, ko da aka bincika sai aka ga ga turawa nan tare da su, Amerikawa ne. Kuma ƙarya ma da suka yi, aka ce sun ce guda ɗan Amerika na, guda ɗan Australia na, guda ɗan ainihin wato Jamus na da sarwansu, duka ƙarya ne. A ƙarshe da aka ƙare bincike ƙwaƙwaf an fahimci cewa duka Amerikawa ne. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan shine dalilin da yasa kullum muke jan hankalinku. Ku bar shugabannin nan namu masu albarka na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP su yi aikin da ya dace, domin rayukansu suka bayar domin su ceci ƙasar Nijar. Kuma tun daga da suka ɗauki ragaman mulkin ƙasar Nijar sun sa yaƙini a cikin zuciyoyinsu, Allah sai ya yi musu tambaya akan duk abin da ya shahi al'ummar Nijar. Saboda haka kuka ga suna cewa iyaka kaza ba za su buɗa ba da kaza da kaza, sai mutane su shiga cikin ku, munafukan Allah, maciya amanar ƙasar Nijar, waɗanda kullum ɓarna suke so su gani a cikin Nijar, sai suna ɓata muku tunani, an ƙi buɗe ma mutane bododi, an yi kaza, an yi kaza, sai ku bi su tare da su ku yi ta haushi. Ko ba ku san manufarsu ba. Wallahi, wallahi, akwai irin maras dalili ɗaruruwan shi a cikin Nijar, suna nan cikin Nijar ɗaruruwan shi, waɗanda ba su da damar da za su hitowa su yi irin abin da yake yi, saboda shi babu shi cikin Nijar, su suna cikin Nijar. Amma suna da guri a cikin zuciyoyinsu. Ina so ku sa wannan a cikin zuciyoyinku. Mutanen nan da suke zuwa suna haushi tare da ku, ku talaka kure da wanga ai ba mulki ne ba, an tsatsare bododi, wallahi lalakun manuhohi ne a cikin rayuwarsu. Abinda suke da guri ko ta wace hayya a samu a shigo a cuta ma al'ummar Nijar don su shiga social media su tallata. Wannan shine gure su. Ku ko da baku gane ba sai ku bi su ku yi ta haushi tare da su. Saboda haka waɗannan shugabanni Allah ya ɗora musu amanar ƙasar Nijar. Allah ya rataya musu mulkin ƙasar Nijar. Ku bar su bisa ga harkar tsaro su yi abin da ya dace. Duk ƙasar da suka ga ta dace su sa bodar ta, su sa kwantinoni su taushe, ku ƙyale su su yi. Haka suka ga ya dace. Saboda suna a jami'an tsaro. Kuma suna da hanyoyi wanda suka fahimta abubuwan da za su cutar da ƙasar Nijar da talakawan Nijar tun ba su zaka ba. Don duniya ce ake ta zamani. Akwai hanyoyi wanda za a fahimta ta na'urori, kuma ku sani ba. Kuma ba shawara za a da kai ba. Kuma ba zamanar da kai za a yi ma wannan bayani ba. Da haka ba haushi ya kamata kai ba. Lahiyar ka ce ake kare maka. Dukiyar ka ce ake kare maka. Ƙasar ka ce ake kare maka. ‘Yancin ka ne ake kare maka. Kai ba ka sani ba. Saboda haka so da yawa sai ku bi lalatattun mutane, munafukai, azzaluman ƙasar Nijar, waɗanda suke so su ga mummuna a ƙasar Nijar, ku ta haushi tare da su ba ku sani ba. Da haka ko gobe a hir da mutum ya zo maka, awo an tsananta tsaro, an ce ba a buɗe boda, ce mishi shi a daidai. Jami'an tsaro abin da suka ga ya dace suna a jami'an tsaro, mu talakawa na gadin muna aka. Da haka ba mu da wata magana. To gashi kun dai gani da idanunku, an ɗauka an samu duniya ta gani. Gashi ta Najeriya ce aka so a shigo. Kuma in an shigo ta Nijar ta suka gwagwarmaya su shigo. In ko sun shigo kun san da akwai abin da suka buƙata su yi. In ba haka ba dan me? Mi haɗa ba Amerika tare da ɗan Najeriya? Shi yasa kullum muke kira zuwa ga al'umman mu na Nijar waɗanda ke kusa ga hukuma. Ku rinka nisanta mutanen da a wani wuri ku rinka ɗauko su kuna kawo su fada shugaban ƙasa.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari cikakkun rahotannin, na san cewa ka ji yadda lamarurrukan suka kasance a dangane da lamarin abubuwan da suke faruwa daga ƙasar jamhuriyar Nijar. A yanzu haka me za ka iya cewa akan waɗannan labaran da ka saurara kai tsaye daga ƙasar jamhuriyar Nijar?
Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.